إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa da fatan alkhairi da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake saduwa bayan hutun babbar sallah da hajji a wannan masallaci, cibiyar sunna a nan birnin Bauchi, masallacin Gwallaga, a yau 23 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda kuma ta dace da 29 ga watan shida na shekara ta 2024 miladiya, inda muke karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa, wanda muke cikin suratu Ibrahim alaihi salam, wadda muka yi karatu zuwa aya ta 24 ko da biyar. Yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana katari da fahimtar Alƙur'ani da yin aiki da abin da muka fahimta, kuma ya sa Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu kuma mai ceto gare mu ranar kiyama. Alam tara kaifa daraba Allahu mathala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت.
Na'am.
أصلها ثابت وفرعها في السماء. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Na'am.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض. اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
بارك الله فيك على رمى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah madaukakin sarki ya ce, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah ya ce, ashe baka gani ba, ko kuma shin baka san ba yadda Allah ya buga misali akan kalma mai kyau, ya kwatanta ta da bishiya mai kyau, wadda wannan bishiya asluha thabit, tushenta yana kafe, yana tabbace a cikin ƙasa, wa far'uha fis sama, amma reshenta kuma yana can ƙololuwa a cikin sama. Wannan itaciya da Allah ya buga misali da ita, tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha, Tana ba da abincinta ko ‘ya'yanta ko kayan marmarinta a kowane lokaci da izinin Ubangijinta. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, kuma Allah yana buga misalai ga mutane, la'allahum yatadhakkarun, saboda mutanen su riƙa wa'aztuwa. Sai Allah ya ce wa mathalu kalimatin khabitha. Amma a ɗaya gefen kuma misalin kalma mummuna ka shajaratin khabitha, kamar misalin bishiya ce mummuna, ujitussat min fawqil ard. Wannan itaciya ita kuma aka tumɓuko ta a saman ƙasa, ba a cikin ƙasa take ba, dama ba ta da zurfi, kuma sai aka tumɓuko ta aka barta a sama. Malaha min qarar, ba ta da tabbatuwa a cikin ƙasa kamar waccan da aka faɗa kyakkyawar bishiya. Waɗannan ayoyi guda biyu ayoyi ne da Allah ya buga misali dangane da kalma mai kyau a tattare da mumini bawan Allah mai kyau. Sannan Allah ya buga misali a ɗaya gefen akan kalma mummuna a tattare da bawa mummuna, kafiri kenan, wanda shi kuma kwatankwacinsa kamar kwatankwacin bishiya mummuna ne. Tun a baya Allah ya buga misali akan kafirai da aikinsu. Mathalul ladhina kafaru a'maluhum karamad ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Allah ya ce misalin kafirai aikinsu kamar toka ne. Mun karanta kuma mun yi bayani akan wancan misalin. Kaga Allah ya kwatanta su da aikinsu kamar toka, idan aka baza ta akan dutse kuma aka yi ruwa mai yawa ya zuba akan dutsen, ka dawo ka samu tokar? To kamar haka ne kafirci yake tafiya, yake zagonyewa, kuma duk abu da aka ɗora shi akan aikin kafirci aikin banza ne, wanda duk yayi aiki wanda kafirci ko shirka ya shiga ciki, kamar wanda ya shanya toka ne aka yi ruwa gobe kuma yana so ya dawo ya samu tokarsa. Kaga wannan ba zai taɓa samu ba. To amma shi mumini misalinsa ba misalin toka ba ne, misalinsa misalin bishiya ne. Ita kuma bishiyar ba kowace iri ba, sai bishiya mai kyau daddaɗa wadda take amfani, ita kanta mai daɗi ce, sannan tana ba wa masu daɗi daɗi, sannan tana sa mutum ya ji daɗi idan ya yi amfani da ita da ‘ya'yanta, sannan kuma tana da albarka a koyaushe. Sai Allah ya ce kwatankwacin mumini da aikinsa kamar kishiyar kwatankwacin kafiri ne da aikinsa. To shi yasa Allah sai ya faɗi mumini a nan, a gaba kuma sai ya faɗi kafiri, bayan a can baya ya faɗi kafirin, bayan ya ce matsalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum, nan kuma a ƙarshe sai ce wa matsalu kalimatin khabitha. Kaga sun haɗu da kafiri da kuma mummunar kalma ta kafirci ko ta shirka. A tsakiya kuma ga mumini wanda shi maganarsa kalma ce da ta fito daga daddaɗan kalma, wadda duk abin da zai faɗa tushenta shine la ilaha illallah, reshenta kuma shine ayyukan la ilaha illallah. To ɗaya ne daga cikin misalai da Allah ke bugawa a cikin Alƙur'ani. Shi yasa Allah da kansa yake cewa wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. Haka Allah yake buga misalai ga mutane la'allahum yatadhakkarun, saboda mutane sun fi wa'aztuwa idan an buga musu misali. Allah yana yawan buga misali a cikin Alƙur'ani, kuma kowane misali akwai ma'anarsa, akwai amfaninsa, akwai kuma manufarsa. Allah baya buga misali haka kawai a banza. Duk misalin da Allah ya buga akwai hikima a cikinta, ka gane ko baka gane ba. Duk wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba an bar shi a baya. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Shi yasa Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah ce muna buga wa mutane misalai saboda su riƙa tunani akan misalan. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Sai dai duk tunaninka ba kowa zai gane ba sai mutumin da yayi ilimi.
Idan mutum ya yi ilimi, sai Allah ya sa sai ya yi masa amfani. Shine ma'anan nadribu halin nasi la'allahum yatadhakkarun. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya buga misalai a cikin Alƙur'ani ga mutane saboda su wa'azu. To wannan Alƙur'anin yana ƙunshe da misalai, kowane misali kuma da manufarsa. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya tattara, ya rubuta littafi akan amsalul Qur'an, misalan da suke cikin Alƙur'ani, kuma ya bayanin kowanne da manufarsa. Kamar yadda kuma al-Imam al-Mawardi, al-Imam Suyuti ya ce shi ma ya tattara misalai misalai na cikin Alƙur'ani. Kamar yadda waɗansu malamai suka yi ta ƙoƙari akan haka. Haka kuma a cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana yawan buga misali, sai ce kaga misalin kaza, misalin kaza ne, saboda mutum ya fi fahimtar abu idan an kwatanta masa abin da yake cikin ƙwaƙwalwa da abin da yake zahiri. Abin da yake ake gane shi ta ƙwaƙwalwa, abin da bature ke ce intangible, idan aka haɗa shi da abu tangible, abu physical, to mutum ya fi fahimta sama da abin da yake wato a cikin ƙwaƙwalwa ake idrakinsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da misalai iri da yawa akan irin wannan. Al-Imamu Tirmidhi a cikin jami'insa, a cikin sunan ɗinsa, ya tara babi wato na misalai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga, ya kawo hadisai har sama da 40, wa'inda duka zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce misalin kaza kaza ne. To wannan kaɗan ne daga cikin irinsa. Shi yasa ma ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga misali akan wannan aya da mumini, dangane da ma'anar da ke cikin wannan aya. Anas dan Malik ya rawaito cewa ai Abdullahi Ibn Umar ta hanyar Nafi maulansa ya ce wata rana ana zaune a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce akwai wata itaciya da take da kyau, abincinta ma mai kyau, wadda take da ƙarfin da ita ganyenta baya zuba haka kawai riƙa watsewa. Wannan itaciya haka mumini yake, komi nasa baya tafiya a banza, yadda an yi iska zai kakkaɗa ganyensa ya tafi, a'a, shi komi nasa mai amfani ne. Ya ce mumini yana kama da wannan bishiya. Wata bishiya ce? Sai suka yi shiru. Abdullahi bin Umar sai ya ce fa waqa'a fi qalbihi annaha nakhla. Ya ce sai na ji a cikin zuciyata bishiyar dabino Annabi yake nufi. Ya ce ina so in faɗa in canka, amma ga babana Umar, ga Sayidina Abubakar, ga manya-manya suna wurin, kowa ya kasa ba da amsa, ni ɗan ƙarami in sa baki? Sai ce sai na ladabi, sai na shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu wanda ya canka ba, sai ce inna hannakhla, ya ce bishiyar dabino kenan. Sai Abdullahi bin Umar bayan sun tashi da babansa sai ya ce wa babansa, kaga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayan nan, na gano amsar, na ji a raina. Ke ce ya baka faɗa ba? Ya ce saboda kana nan, sannan baba Abubakar yana nan, a ce ni kuma in yi magana ni ɗan ƙarami. Sai ce wallahi da ka faɗa da na ji daɗi sama da komi a duniya, saboda ɗana ya fito a ce a gaban manzon Allah shi ya canka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kwatanta bishiyar dabino da mumini. Hadisi kuma ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi daga Anas dan Malik, wanda ke nuna cewa wannan ayar tana nufi mumini ne, bishiyar kuma tana nufi bishiyar dabino ne. Anas ɗan Malik ya ce muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka kawo masa dabino a cikin wani kwando. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana son dabino, dama abincin al'adarsu ne. Shi kayan marmari ne kuma abinci ne. Idan ka ci abinci sai ka ɗora da shi a matsayin kayan marmari, in ka rasa abincin sai ka ci shi a matsayin shi ne abincin. Shi yasa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take cewa wani lokaci asalin abincin su shine a ci dabino kuma a sha ruwa, shikenan, ba sai an ɗora girki an dafa ba. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓar dabinon nan sai ya ce abin nan, wa mathalu kalimatin tayyibatin ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun, sai ya ce hiya nakhla. Sai faɗa da kansa ya ce kaga bishiyar dabino mai ba da albarka, Kamar yadda Allah ya yi kwatance akan kalma mai albarka, kalma mai kyau, ita ma bishiyar dabino bishiya ce mai kyau. Waɗansu kuma cikin malamai, wannan shine abin da aka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud, shi aka rawaito daga Anas dan Malik da waɗansu cikin tabi'ai, cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kwatanta kalmar imani da bishiya ta dabino ne. Waɗansu kuma suka ce hiya shajaratun fil janna, ba bishiyar da muka sani ba ne, a aljanna bishiyar take, sai wanda Allah ya kai shi ya ganta. Haka Imamu Tabari ya ce. Amma wannan ra'ayin na cewa wato bishiyar dabino ce shine abin da ya fi rinjaye. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan da wancan hadisin, kamar yadda shi al-Imamu Tabari bayan ya kawo saɓani guda biyu sai ce wanda ya fi inganci shine Annabi sallallahu Allah madaukakin sarki yana kwatanta kalma mai kyau da bishiya mai kyau, bishiyar dabino ne. Ana fahimta? Don haka wancan hadisin ya tabbatar da wannan, kuma hadisin nan al-Imam al-Hakim ya inganta shi a cikin al-Mustadrak. Bayan wannan kuma, wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya fara da cewa alam tara, shin baka gani ba? Wannan usulubi ne da yake da yawa a cikin Alƙur'ani: alam tara, alam tarau, alam yarau. Malamai suka ce idan ka je Allah ya ce baka gani ba, tambaya ce, ai istifham. Amma wani irin istifham ya danganta ga wa ake magana. Idan ana tambayar ka abin da ka sani ne, to ma'anahu ta'ajjub, wato abin da ka sani nan ka yi mamaki, ka taɓa kwatanta cewa shine kaza da kaza. Idan kuma akan abin da baka sani ba ne, kamar ana magana akan abubuwa na gaibiyat na Ubangiji, to wannan littarif, saboda a koya maka ne. Don haka wannan misali da Allah yake yi akan abin da muka sani ne ko abin da ba mu sani ba? Abin da muka sani ne ai. Mun san kalimatun tayyiba, mun kuma san shajaratun tayyiba. Kama Allah yana mana ne domin mu ba da hankalinmu akan wannan abin da muka sanin akwai babban misali fa a ciki, amma in kawai aka barka da su ba za ka kwatanta ka gano girman misalin da amfaninsa ba. Shi yasa Allah a can gaba sai Allah ya ce wa yadribullahu al-amsala lin-nas. Allah yana buga maka irin wannan misali ba kawai don ka ji ba ne, la'allahum yatadhakkarun, sai dai saboda mutane su wa'aztu. Alam tara ma'anansa alam ta'lam kaifa daraba Allahu mathalan, yaya irin yadda Allah ya buga misali. Malamai suka ce wani irin misali? Shine misali bi kalimatit tauhid, misali ne da kalmar shahada, kalimatu la ilaha illallah. Duk wannan ayar akan ta ake. Ashe baka san yadda Allah ya buga misali ba, yana kwatanta maka tsadar kalmar shahada, yana kwatanta maka amfanin kalmar tauhidi, yana kwatanta maka girman kalmar imani da amfaninta a wurin mumini. Don haka da mumini wanda don shi ake buga misalin, da kalmar da ita ya samu darajar da ake buga misalin da shi, da kuma abin da almushabbahu bihi, abin da ake buga misalin da shi shine bishiyar dabino, dukkan su abubuwa ne masu kyau. Ita kalma mai kyau dama an santa, kalmar tauhidi kalimatun tayyiba. To shi ma muminin da kalmar take tare da shi, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas a riwayar Ad-Dahhak da Ikrima da Mujahid da waɗansu daga cikin almajiransa duka suka ce Allah yana ba da misali akan mumini ne dangane da tasirin kalmar shahada a jikinsa. Mumini kamar yadda bishiyar dabino take ne, kamar yadda kuma wancan misalin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi Ibn Umar. Ina fata muna fahimta yadda zaka hada. Yace kamar yadda zaka ga bishiyar dabino haka mumini yake a tsaye, asluha thabit, kalmar tauhidin ta tabbata a cikin zuciyarsa.
Kamar yadda bishiyar dabino ta tabbata a cikin ƙasa, ita baka ganin saiwanta, ba kamar sauran bishiyoyi bane, ba ta tallar kanta, amma ga ta da tsayi har can sama, amma ana iska tana kaɗawa, amma ba zai tumɓuke ta ba, saboda saiwan sun kama ƙasa, amma ba saiwa bane irin na dodoridon da zaka gani a ɓoye yake. Don haka kamar yadda imaninka wa fil qalb ya tabbata a cikin zuciya, duk wanda yake so ya gani sai dai ya gani a aikace. Haka imani ba yawan faɗa ba ne, imani ba yawan abun gori ba ne, imani ba yawan abun talla ba ne. Mu gani a ƙasa, wa far'uha fis sama, wani aiki kake yi da yake nuna imanin da gaske? Don haka kamar yadda bishiyar dabino take da saiwanta a ɓoye a cikin ƙasa, sun riƙe ta, shine asluha thabit, bi ma'ana asluha mutamakkinun fil ard, ya tabbata a cikin ƙasa. Wa far'uha, amma reshen ta kuma sai ka ɗaga kanka ka hango shi, gashi can kololuwa, ba kamar sauran bishiyoyi bane da zaka ga reshen gashi na a kusa da kai. A'a, reshen yana can sama, ya riga ya kai kololuwa. A nan ƙasa ya tabbata, kuma amfaninsa ya je har kololuwa zuwa sama. To haka mumini yake, imani da yake ɗarshe a cikin zuciyarsa sai zama ya yi reshe, ya yi naso a cikin gaɓoɓinsa. In ya ɗaga hannunsa alheri ne, in ya kai ƙafarsa alheri ne, in ya faɗa alheri ne, idan ya ji alheri ne, idan ya gani alheri ne, duk abin da ya shafe shi, inda zai zauna alheri ne, da inda zai tashi alheri ne. Sai zama kamar yadda bishiyar dabino take, kamar haka ne mumini yake. Ina fata an fahimta. Wannan shine ma'anar wannan misali, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba. Shin baka gani ba yadda Allah yake buga misali? To ga wani misali nan da kalimatun tayyiba, kalma mai kyau, kalimatu shahada, kalimatu tauhid, kalimatul iman, kalimatu la ilaha illallah. Wanda wannan kalma asluha thabit, tushenta ai ka shajaratin tayyiba, kamar kwatankwacin itaciya ce wadda take ita ma mai kyau. Don haka kyau ya haɗu da kyau. Asluha thabit, tushenta ya tabbata, ya kafu a cikin ƙasa. Wa far'uha fi sama, ghusunuha wa shu'ubuha mutafarri'atun wa muntashiratun fi sama. Rassanta kuma da wato abin nan ganyayyakinta duk suna sama. Idan dai bishiyar dabino ta yi ƙololuwa ta kai sama, to ka san da cewa sai da tsani kafin ake iya isa inda take, inda amfaninta yake. Don haka wannan misali ne da Allah ke bayarwa akan mumini dangane da yadda imani ya yadda su a cikin zuciyarsa da kuma yadda ayyukansa kuma suke ba da alkhairi ga mutane. A cikin wannan aya sai Allah ya kwatanta bishiyar dabino da take da amfani guda huɗu, wanda shine ya dace da yadda mumini yake da kuma yadda kalmar shahada take. Allah ya ce shajaratin tayyiba, siffanta ta farko ita ce bishiya ce mai kyau. Haka mumini duk inda yake mai kyau ne, kuma yana ƙoƙarin yin abu mai kyau, saboda ya san inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Haka mumini shi ma at-tayyibuna lit-tayyibati wat-tayyibatu at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Ina fata an fahimta. Sannan Allah ya ce asluha thabit, tushenta kuma ya kafu a ciki, kamar yadda imani ya kafu a cikin zuciyar mutum. Yanzu akwai abin da zai iya sa in kai mumini ne na gaske ka iya sai da imaninka? Akwai farashinsa a nan duniya? Akwai takobin da zai iya raba ka da imaninka? Akwai bindigar da za ta raba ka da imaninka? Babu shi. Saboda me yasa? Inna Allah ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna. Allah ya riga ya saya, ya biya kuɗin. Don haka kana jiran na Allah ne, ba kuma wani abun da zai iya sa ka bada imaninka a madadinsa. To kamar haka ne itaciyar dabino, duk yadda aka jijjiga ta, wannan tushen yana na yana kafe a cikin ƙasa, kamar yadda imani ya kafu a cikin zuciyarka. Wa far'uha fi sama, sannan tushen, sannan rassanta kuma yana sama. Wanda ya hau zai je ya samu. Iskar da ta kada a can ita ma tana iya amfanar da mutane.
Sannan kuma Allah ya sa ita, duk da cewa reshenta yana can sama, amma ba reshen irin sauran bishiyoyi ba ne ta yadda aka yi iska za su rinka zuba. Ganyayyakin dabino ba sa wannan, su riga sun kama jikinta kamar yadda ita ɗin ta kama ƙasa. Sannan kuma lokacin da duk aka hau kuma za a samu amfani. To shine far'uha fi sama, reshenta yana can sama, kamar yadda mumini shi ma komi nasa yana sama. Duk abin da mumini yake la'akari, baya la'akari da nan ƙasa, nan duniya, nan ba gidan harka ba ne. A wurin mumini gidan harka yana sama, sai an je lahira. Kafiri shine iyakansa nan. Su ne waɗanda la tufattahu lahum abwabus sama, ba a buɗe musu ƙofar sama. Amma mumini kuma fa, sama dama shine gidansa. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikin ku yana sama, abin da ake muku alkawari ma yana sama. Haka kowa yana jiran lokacin da zai je sama. Idan aka ɗauki ran mumini, ina ake yi da shi? Sama. Kafiri kuma fa, sai an je saman, sai a wurgo shi, sai ya dawo. Haka ba zai taɓa tafiya sama ba. La tufattahu lahum abwabus sama. Ina fata an fahimta. To haka mumini yake, idan yayi addu'a sai ta tafi sama. Idan ya faɗi kalma, ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u, sai ta je sama. In yayi aiki sai ya tafi sama. Shi ma ƙarshe daga baya tattara shi akan shi sama. Shine wa far'uha fi sama. Sannan sai Allah ya ce tu'ti ukulaha kulla hin, duk lokacin da ka samu dabino, to dabino zai baka amfani. Shine aka ce ita ce shine kadai 'ya'yan itace da yuntafa'u bihi busran wa ratban wa tamran, ana amfana da shi tun lokacin da yake fara huda. Akwai waɗanda suke fara cinsa tun bai zama rutab ba. Ana magani da shi, ana amfani da shi, ana ci, ana abubuwa da yawa na amfani da shi tun kafin ma ya zama har ya fara ƙwallo a ciki. Daga ya fara wannan hudan, shine ma'anan albusir. Sannan kuma rutaban, in yayi ƙwallo a ciki amma yana ɗanye kafin ya bushe, shi ma sai a cire, sai a ci a haka. Wa tamran, in yayi kuma aka kawo shi aka ajiye ya bushe, sai ya zama alama dari sana, da lokacin da ake samun sa a bishiya da lokacin da babu a bishiya, a gidan kowa akwai. Akwai 'ya'yan itacen da yake da wannan albarkar. To wannan shi yasa Allah ya ce tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, da safe da rana da yamma, da rani da damuna da sanyi da zafi, duk koyaushe kake neman dabino zaka samu, saboda shine ma'anan tu'ti ukulaha kulla hin. To haka mumini yake, duk lokacin da ka same shi zaka amfana da shi, duk lokacin da ka zauna da shi zaka gane kayi zama da mai kirki. Duk lokacin da aiki ya haɗa ku, tafiya ta haɗa ku, makotaka ta haɗa ku, yan uwantaka ta haɗa ku, ko menene da hulɗa in ya haɗa ka da mumini, sai dai ka amfana da shi. Shi kuma mai yiwa ya amfana da kai, amma ba ya cutu ba ko kai ka cutu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'minu man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Yace duk wanda makocinsa baya amintuwa da sharrinsa, wannan ba mumini ba ne. Saboda in dai mumini ne kan, tu'ti ukulaha kullu hinin bi izni rabbiha, ko yaushe aka same shi sai dai a samu amfani. Amma idan akwai lokacin da za a cutu da kai, to a daidai lokacin kai ba mai cikakken imani ba ne, saboda baka siffantu da siffar dabino ba. An fahimci yadda Allah ya yi wannan kwatance? To shine Allah ya ce tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Ukulaha bi ma'ana thimaraha, tana ba da ‘'ya'yanta, kayan marmarinta da abincinta a koyaushe. Kulla hinin bi ma'ana kulla waqtin, bi izni rabbiha, da izinin ubangijinta. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, Allah yana buga misalai irin wannan da waɗansun su ga mutane ne, la'allahum yatadhakkarun, saboda mutane su riƙa karɓar wa'azi, su rinƙa kuma wato ɗaukan izina. Akwai abubuwa da malamai suka faɗa, al-Imam al-Baghawi, al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Shawkani, al-Imam tabari da sauransu, akan kwatancen ɗan adam mumini da dabino. Suka ce me alaƙar? Saka ce akwai alaƙa ne mai yawa. Idan ya inganta, akwai asar da yake nuna cewa halittar ɗan adam Akwai alaƙa tsakanin gangan jikinsa da dabino. Cewa lokacin da Allah ya halicci ɗan Adam, ya halicci Annabi Adam, sauran ƙasan da ya rage sai Allah ya halicci dabino da shi. Ina fata an fahimta. Suka ce shi yasa ba wata bishiya da take kama da ɗan Adam kamar dabino. Kowace bishiya idan ka sare samanta sai ta yi toho, sai sabo ya fito, sai ta fi kyau. In kana so ta yi kyau sai ka sassare saman. Amma dabino fa, kana cire mata kai, kamar yadda ɗan Adam ne, in ka cire masa kai ya tafi kenan. Suka ce shi yasa Allah ya kwatanta ta wannan bishiyar da ɗan Adam a nan mumini. Shi yasa kuma a wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta shi da mumini. Walillahi al-mathalul a'la. Sai Allah ya ce wa mathalu kalimatin khabitha, amma kwatankwacin misali mummuna kuma ta kalma mummuna ita ce kalmar kafirci. Duk inda aka faɗi kalmar kafirci, kalma ce mummuna, musamman kalmar da take fita da take nuna ƙasƙanci ga Allah, irin kalmar da Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Wannan kalmar ta yi muni ta fita daga bakinsu. Ita ce kalmar cewa Allah ya haihu, Allah yana da ɗa, Annabi Isa ɗan Allah ne, Uzairu ɗan Allah ne, mu ma ‘'ya'yan Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, kamar yadda ake yawan ji a wurin Kiristoci da Yahudawa. To wannan kalma mummuna, da ko kuma wanda ake ji a wurin mushrikai masu cewa mala'iku ‘'ya'yan Allah ne, ba wanda yake tsarkake Allah sai mumini. To shi yasa Allah ya haɗa kafirai dukkan su kuma da suke faɗar mummunar kalma akan Allah, sai ce misalin su wa mathalu kalimatin khabitha, bi ma'ana kalimatul kufr wa shirk, ka shajaratin khabitha, kamar mummunar bishiya ne. To ce shajaratun khabitha? Wancan hadisin na Tirmizi na Anas dan Malik ya ƙara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiyal hanzala, shine wato itaciyar guna, wannan mai ɗacin. In ka gan shi, in ka yanka, za ka iya ɗaukawa kankana ne, ko ne ɗauka zai daɗi amfani kamar kokumba, wani ya ɗauka, amma in ka ɗanɗana shi ba zai ciwu ba. Sannan kuma shi bai dace da dabino ba, don haka bai da gangan jikin da ya tashi zuwa sama. Sannan bai dace da dabino ba saboda malaha min qarar, shi baya da tushiya, baya da saiwa a ƙasa da ta riƙe shi. Kai ka ce bai da amfani, me yasa ma yake wurin? To kamar haka ne kafirci yake. Shi ba a ci an ji daɗi ba, shi bai tashi ya girma ya ba da inuwa ba, shi kuma bai zauna a wurin ta yadda wani abu zai amfana ga mutane ba. Sai Allah ya ce haka kalmar kafirci take, haka kuma kafiri yake, bai da amfanin komi, yana zaman banza ne a duniya. Tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Kamar yadda wannan abun yayi ne, sassarewa zaka yi a gonarka kai watsi da shi, kamar haka ne su ma Allah zai tara su sai je watsa su a cikin wuta. Ana fahimtar misalin Allah a nan? Misalinsa dangane da muminai da misalinsa a nan dangane da kafirai, misalinsa dangane da kalma mai kyau da misalinsa dangane da mummunar kalma. Shine ce ka shajaratin khabitha ujtussat min fawqil ard, bima'ana uqtuli'at wastusilat, wanda aka tumbuke. Domin ujtussa kalma ce iftu'ila ne daga aljutha. Aljutha shine gangan jikin abu. Don an ce ijtussa, an tumbuke gangan jikin kenan, kamar daga saiwan zuwa sauran abu, ana cire saiwan, wancan dogon abin da ya yolololo ya yi ta yawo da kuma shi ƴaƴan suna da wani amfani an riga an cire? To duk ba su da amfani saboda an cire tushen. Shine ijtussat min fawqil ard, an tumbuke shi daga ƙasa. Malaha min qarar, bata da wani tabbatuwa akan ƙasa. Komai ya fito fili? Wannan shine kaɗan daga cikin bayani akan wannan misali da Allah ya yi. To abin da zai fi amfanar mu shine wannan kalma da aka ce ita ce kalimatun tayyiba, kalma mai kyau. Ya kamata mu amfana da wannan kalma da muka daɗe aka haife mu akanta kuma muke fata Allah ya kashe mu akanta, ita ce kalimatu tauhid. Ga kaɗan daga cikin falalolin kalimatu tauhid daga nassoshi na Alƙur'ani da kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya kira kalmar shahada da cewa kalimatun tayyiba, ita ake ce mata kalimatu tauhid, ita ake ce mata kalimatu shahada, ita ake ce mata alkalimatul baqiya.
Ita ce al'urwatul wuthqa. Allah maɗaukakin sarki ya nuna wannan kalma ita ce kalmar da take alaƙa tsakanin ɗan adam da shi. Ba wani abun da ke ƙulla alaƙa tsakaninka da Ubangiji sai wannan kalma. Idan aka rasa wannan kalma na alkawarinta a tsakaninka da Allah, to an raba alaƙa tsakaninka da shi kwata-kwata, kuma la a nan duniya wala a lahira kai ba cikin jama'arsa ba ne. Amma kana samun wannan kalma, to ka riƙe ID card ɗin membership cikin wato mambobin da suke ƙarƙashin kulawar Allah, kuma bayin Allah da Allah ya yarda da cewa su bayinsa ne, kuma yake yin su suke yin sa. Wannan ita ce kalimatu shahada. Wannan kalma ba ma da wani abu mai tsada a duniya kamar ta. Duk wanda Allah ya sa ya zama cikin ma'abota wannan kalma, ya gode wa Allah. Ba wani abun da Allah ya taɓa ba wa wani ko zai ba wa wani kamar kyautar wannan kalma. Duk wanda kaga ya ɗaukaka, annabawa da mabiyansu sakamakon wannan kalma suka ɗaukaka. Da ita ne annabawa da bazarta suke rawa. Mutanen da aka aiko su zuwa gare su, aka aiko annabawa zuwa gare su, da wannan kalmar aka aiko su, kuma da wannan kalmar ne a yanzu muke da alkawari tsakaninmu da Ubangiji na abin da muke jira in Allah ya sa da rabonmu a ciki, idan mun je lahira mu samu. Duk sakamakon wannan kalma ne. Wannan kalma la ilaha illallah tana da harufa guda 12 ne. La ilaha yana korewa, illallahu yana tabbatarwa. Don haka ka yi alaƙa da Ubangiji ta hanyar korewa, ma'anar ka kore kowa, ba ruwanka da kowa, ba ruwanka da komi in dai a matsayin abun bauta ne. Illallah, sai ka kuma kulla alkawari tsakaninka da Allah, sai zama sai Allah kaɗai. Waɗannan abubuwan guda biyu kowanne yana zaman kansa ne, ba sa rabuwa, shine annafi wal ithbat. Idan aka samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, to ɗayan ya rushe. Idan ka kore kowa kuma sai baka tabbatar da wani ba, shikenan baka da kowa kenan. In ka je wajen Allah baka da kowa, har da Allah ma baka da shi. Idan kuma ka tabbatar da Allah amma baka kore kowa ba, ya zama ka haɗa Allah su yi tarayya da wani. Shi kuma Allah baya buƙatar abokin tarayya. Idan ya je sai ya ce baya so, su kuma dama ba sa da abin da za su biya ka, sai zama ka yi asara a duka biyun. Don haka dole sai an samu duka biyun. Na farkon shine kore kowa a cikin cancantar bauta, la ilaha. Na biyun shine tabbatar da cancantar bauta da yin bautar da gaskiya ga Allah shi kadai. Wannan shine ma'anar illallahu. An fahimta? Idan mutum ya samu wannan, to ga kaɗan daga cikin falalolin da ke tattare da ita da Allah ya kira ta kalimatun tayyiba. Ga guda 12 daga ciki, uku daga ayoyin Alƙur'ani, tara kuma daga cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana albarkacin wannan kalma, cewa a cikin wannan aya Allah ce: "Alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan tayyiba." Babu wata kalma da take da kyau a duniya kamar wannan kalma. Babu wani abun da mutum ya taɓa faɗa kuma da tafi girma sama da wannan kalmar. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah." Ban taɓa faɗan kalmar da tafi alheri kamar wannan ba. Annabawan da suka gabace ni ba su taɓa faɗan kalmar da tafi wannan kalmar alheri ba. Don haka shi yasa ta zama kalimatu khair, kalimatun tayyiba. Allah maɗaukakin sarki ya ce mana wannan kalmar ita ce igiyar alkawari tsakaninka da Allah. Idan babu ita, an yanke igiyar. Don haka baka lilon da kake tsammani Allah zai riƙe ka, balle ka tsammanin wani abu a wurinsa. Don Allah ya ce: "Faman yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa." Ma'anan faman yakfur bit taghut wa yu'min billah shine la ilaha illallah. Faman yakfur bit taghut, duk wanda ya kafirce wa dukkan abun bauta wanda ba Allah ba, kaga an samu la ilaha. Wa yu'min billahi, an samu me? Illallah. Sai ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, lalle wannan yayi riko da igiya ta alkawari.
Sannan wannan kalma, Allah ya ce mana dukkan annabawa da ya aiko su saboda wannan kalma ne. Duk wani abin da ka ji wani annabi ya koyar, to reshe ne akan wannan ayar, wannan kalma. Wannan kalmar ita ce tushe, sauran duka reshe ne. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana." Duk annabawan da muka aika gabaninka, mun masa wahayi ne da cewa ka ce da su babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Shine ma'anar "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan", da saƙon "ani ibudullaha wajtanibut taghut". Kaga "ani ibudullaha" shine illallahu, "wajtanibut taghut" shine la ilaha. Shi yasa wannan kalmar ta zama ta kowa da kowa, don Allah madaukin sarki ya ce: "Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi." Allah ya ce Annabi Ibrahimu ya ce da mutanensa, kamar yadda ya ce wa mahaifinsa, "Ni na barranta daga duk abin da kuke bauta masa." Yayi me kenan? La ilaha. Sai ce "illa allazi fatarani". Yayi me kenan? Illallahu. Sai Allah ya ce "waja'alaha kalimatan baqiya", sai sa wannan kalmar ta zama ita ce kalmar za ta wanzu fi aqibihi, duk wanda za su zo a baya su tsaya akan wannan kalmar. Allah ka rayar da mu akan wannan kalmar, ka kashe mu akan ta. Daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kalma ita ce mafi girman rassan imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani yana da rassa, amma a can ƙololuwa la ilaha illallah, duk sauran kuma suna ƙasa da ita ne. Hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba aw bid'un wa sittuna shu'ba, fa afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha 'anit tariq wal haya'u shu'batun min al-iman." Yace imani yana da rassa guda 77, guda 70 da wani abu. A wata riwaya ya ce 76, bid'un wa sittuna, a'a, wato 70 da wani abu ko kuma 60 da wani abu. Rassan imani ya kai 70 da wani abu ko ya kai 60 da wani abu, shakka dai daga wurin rawi. Sai ce mafi ƙololuwa daga ciki shine la ilaha illallah, ba abin da ya fi shi. Sannan duk sauran aikin da zaka yi a musulunci bayan ka gama la ilaha illallah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana sauransu, dukkan suna ƙarƙashin la ilaha illallah ne. Idan babu ita, ka sare kan kenan. Duk wanda ya zo maka, sai ya zo maka da gangan jiki ba kai, za ka yi abota da shi? Ba za ka yadda da shi ba. Shi yasa na saman la ilaha illallah, sauran duk gangan jiki ne. Idan babu kai kuwa, gangan jiki bai da amfani. Falala ta gaba ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa wato manufar zuwansa da kuma manufar jihadin da ya zari takobi domin yinsa, kuma dukan al'ummansa za su ci gaba da yi, shine akan la ilaha illallah. Ya ce duk rigima ta da mutane akan la ilaha illallah ne. Shine ma'anar hadisin nan da yake cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah." An umarce ni in taya kan mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Manufar aiko shi da manufar ya yaƙi al'umma shine ya yaƙe su domin su ce la ilaha illallah. Yaƙi kuma kashi biyu: yaƙi na hujja, wa jahiduhum bihi jihadan kabira, da yaƙi na takobi idan sun nemi su hana wancan yaƙi na hujjan, shi kuma sai a yaƙe su domin a tabbatar da cewa sai sun ce la ilaha illallah. Hadisi na gaba shine mafi alherin zikiri bayan kuma ka shiga musulunci, ka samu mafi ƙololuwar wato reshen imani, ka samu imani ya tabbata a jikinka, kai kalmar shahada, to duk zikirin da zaka yi a duniya ba wanda ya fi la ilaha illallah. Subhanallah zikiri ne, alhamdulillah zikiri ne, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkan su idan ka hada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Jabir, afdalu dhikri la ilaha illallah. Mafificin zikiri a duniya shine ka rinka maimaita la ilaha illallah, ko a cikin zuciyarka, ko akan harshenka, ko kana faɗa a fili, amma ya zama tarkonsa daga cikin zuciyarka. Wannan hadisi Ibnu Majah ya rawaito, kuma Albani ya hassana shi. Yana daga cikin falalolin wannan kalma, duk wanda ya je wa Allah da wannan kalma, kuma ya je da ita tas, ya je da ita faraƙal, ya je da ita ba datti a cikinta. Me yake kawo datti a jikin la ilaha illallah? Shirka ko aikin kafirci, haka ne? Wannan shine ke kawo datti a jikin la ilaha illallah. Me yake kawo datti a Muhammadu Rasulullah? Bid'a. To idan mutum ya je da la ilaha illallah babu dattin shirka a jiki kwata-kwata, ya tsarkake Allah, to zai sha, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama Allah zai keɓe wani daga cikin al'ummata wajen hisabi, sai Allah ya yi magana da shi yana amsawa. Sai a ce da shi lokacinka yayi, sai a kawo takardun ayyukansa. Ya aikata ayyuka na sharri, ya aikata ayyuka na ta'addanci da ta'asa da laifuffuka da saɓo, an rubuta su a cikin sijil, file, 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 file guda 99. Kullu sijillin mathalu maddil basar, kowane fayil guda ɗaya gwargwadon iya inda idonka zai iya tsinkayowa shine girman fayil ɗin. In aka kawo fayil fayil ɗin nan, sai a ce da shi a tunkiru min hada shay'an. In aka buɗe aka nuna masa, sai a ce da shi akwai abin da a cikin nan kake da observation, ko ka ce ba kai kai ba, ko an yi kuskure, ko aka shigar maka, ko an maka padding. Sai ce wallahi la unkiru shay'an. Sai ce a'a, wallahi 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 dunni ne. Sai Allah ce azalamaka katabati, mala'ikuna da suka rubuta ko sun maka zalunci, sun dan ƙara wani abu, ko sun rage maka wani abu na alheri? Sai ce wallahi shi babu abin da aka masa zalunci. La ya rabbi. Sai Allah ce afalaka uzur? Sai Allah ce to kana da ta cewa tunda ka samu wannan kan kai da gani ai kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kai wa kanka hisabi, ya kana da ta cewa? Sai mutum ya ce la ya rabbi, wallahi ni ba da ta cewa, na yi kan na yi, kuma ga sunan ga sunan, kuma ga mala'iku, waji bil nabiyina wa shuhada, ga shaidu an tabbatar duka, aini ka an kama ni. Sai Allah ce bala inna laka indana hasana. Sai Allah ce a wurin mu kankana da wani abu. Wa innahu la zulma alayka al-yawm, ni kuma bana zalunci, da ban yi ba ballantana a yau. Fa yukhraju bitaqa, sai a fitar da wani ID card, fiha ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba komai a jikinta sai kalmar shahada. Ya mutu da kalmar shahada, ya shaida babu abun bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, ya shaida cewa Muhammadu manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, ya shaida da cewa ba abun bauta bisa cancanta sai Allah, don haka bai yi wa Allah shirka da komi ba. Kuma ya shaida Muhammadu bawan Allah ne, don haka bai ɗaukaka manzon Allah ya wuce matsayin bawa ba. Wa rasulu, kuma ya ɗauke shi matsayin manzo ne, komi sai da manual ɗinsa yake aiki, baya kirkirowa da kansa. Ba ya cika ba? Amma sai tsiya, ga tauhidi ga sunna, amma aka fita waje la ilaha illallah, ku tare nan ku tare can. Duk wanda ya je da fayil 99, malam an daɗe ana yi fa.
Fayil 99, ba fa laifi 99 ba, kowane fayil kuma tun daga sama har zuwa full stop ɗin ƙarshe laifi ne zalla. Ai ka san an jima ana yi. Shikenan aka kawo, sai aka kawo wannan ID card ɗinsa, sai a ɗora a kai. Ana ɗorewa, ana ɗorawa, fatuda'u sijillatu fi kiffa, sai a kawo waɗannan takardun sai a ɗora a ɗayan ɓangaren sikelin. Wal bitaqatu fi kiffa, sai a kawo ID card ɗinsa shi kaɗai sai a ɗora akan wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fatashati sijillat, dukkan waɗannan takardu da fayil fayil sai su zube, saboda wannan ɗin yayi sama, sai zubar da sauransu kuma. Wa thaqulatil bitaqa, sai wannan ID card ɗin sai ta tashi saboda girman la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yathqulu ma'a ismillahi shay, ba abinda za a dora shi da sunan Allah kuma ya nauyi. Tunda aka dora shi da sunan Allah a gefe, shi kuma aka sa shi, to sunan Allah sai ya rinjaye shi. Don haka ka je da sunan Allah tsarkakakke. Wannan shi zai sa kawai kuma tunda yana tashi sai shi da kansa ma zai karanta fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Kawai sai dai a ce bi ta can ka wuce aljanna. Duk waɗannan an yafe su. Wannan shine amfanin la ilaha illallah. Ma yi wasa da ita? Hadisi na gaba, wannan kalmar ko da dalili ya sa ka shiga wuta za ta fito da kai. Idan baka sa a irin na wannan mutumin ba, sai wani abu ya ja ka, kai sai aka zo ba ɗauko ID card ɗinka ba. Ai kowa da yanda Allah zai masa hisabi. Sai ba ɗauko ID card ɗin ba, aka ce ka ji da wannan. To wannan la ilaha illallah za ta fito da kai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, wancan hadisin da muka karanta Imam Tirmidhi ya rawaito, Albani ya inganta cikin Sahihu Jami'i Tirmidhi. A cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Anas, sun fita suna tafiya a cikin daji, sai ji wani yana kiran sallah, Allahu akbar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alal fitra, Allahu akbar, ya ce alal fitra, ya ce wannan yana nan akan fitratallahi lati fatara nasa alaiha. Sai ji mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kharajta minan nar, ka fita daga wuta. Da wannan kalmar, duk wanda ya faɗe ta kuma daga zuciya ta fito ta hau kan harshe, wallahi sai ka fita daga wuta. Hadisi na gaba shine duk wanda ya je da wannan kalma, wannan kalma za ta buɗe maka ƙofar sama in ka zo wucewa. Lokacin da za a ɗauki ranka, ita ce za ta buɗe ƙofar sama. Ba kai ne haka kawai don kai ka je a ce ina wani da wani ne ana raka shi sai a buɗe. Wannan kalmar ce za ta buɗe maka. Hadisin Abu Huraira wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, Albani ya hassana shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma qala abdun la ilaha illallah qattu mukhlisan illa fatahat lahu abwaba sama. Ba wanda zai faɗi la ilaha illallah da gaske da tsarkin zuciya, yana mai ikhlasinta, ba gauraya ta da shirka, sai ta buɗe masa ƙofar sama. Falala ta gaba, hadisi na gaba shine wannan kalmar ita ce wato kalmar da za ta haramta wa mutum namansa kar ya shiga wuta. Da ita za ta zo ta cece ka, ba abin da zai cece ka daga wuta sama da wannan kalma. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce fa inna Allah harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Duk wanda ya faɗi la ilaha illa Allah da gaske yana neman yardar Allah da ita, Allah ya haramta naman jikinsa ya ƙone. Falala ta ƙarshe, hadisi na ƙarshe shine duk wanda ya zo mutuwa ya mutu da ita, to ta zamo masa garanti da in Allah ya yarda sai ya je aljanna. Kuma in dai har ya faɗe ta da gaske har a wurin Allah, to wannan insha Allahumma ta haƙiƙan ne ba ta aliƙan ba, tabbas ne sai ya shiga aljanna. Kamar da Imam Nawawi yake cewa duk inda ka ji irin wannan, in ka ji an ce wani in yayi kaza zai shiga aljanna, to wannan abun na tabbas ne. Ko ka ce insha Allahu, insha Allahu don kana neman yardar Allah ne, ba wai don sai in Allah ya yarda ba, don ya riga ya gama yarda. Allah ku baya yarda kuma ya fasa yardarsa.
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisin da ke cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, "Lakkinu mautakum la ilaha illallah." Ku yi ƙoƙari wanda duk zai mutu, majinyacinku, ku rinka faɗa masa la ilaha illallah don ya amsa. Fa inna man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, domin duk wanda ƙarshen maganarsa ta zama la ilaha illallah indal mauti, lokacin mutuwa, dakhala aljanna, ya shiga aljanna, an gama. Wannan duka falalar me? La ilaha illallah. Don haka wannan kalma ita ce kalmar da take matsayin alkawari tsakaninmu da Allah, kar mu yi wasa da ita. Shi yasa Allah ya kira ta da sunan alkalimatu tayyiba. Allah Ubangiji madaukin sarki ya amfanar da mu da wannan kalma. Allah ya sa mu rayu a kanta, mu mutu a kanta. Allah ya sa ta zama sanadiyar alaka tsakaninmu da Ubangiji a duniyar mu da lahirar mu. Allah Ubangiji ya gafarta mana kurakuran mu, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.